أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده، وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Mun san muna 2 ga karatunmu, 2 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, a wanda ya yi daidai da wannan lokaci muke karanta littafin Allah, shine Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, muna Suratul Hajji. Hajji sura ne wanda yake girmama ibadodi na Ubangiji. Kuma a karatunmu na da muka wuce mun yi tambaya, muka ce afalam yasiru guda nawa ne? Muka ce guda huɗu ne. Awalam yasiru guda 44. Har muka irga ya cinye mana lokaci ko? To yanzu afalam yasiru ɗin nan da muke ciki, akwai wani kissa wanda ya kawo kissan Imamul Bagawi, shi ya hakaito shi daga Ibnu Qayyim Aljauzi. Amma in kuna son kissan bayar, in kuma ba kwa so mu wuce mu ci gaba da rera Ƙur'ani. To bari mu ɗaga hannu mu ga waye, tunda ɗalibai ne, wa suke so a ci gaba da kissan? Eh, to gaskiya kun fi ni dabara. To yanzu zan yi a daidai wannan kissa, a daidai wannan aya, afalam yasiru fil ardi ɗin nan, sun kawo kissa. Wanda ya kawo wannan kissa Imamul Bagawi. Imamul Bagawi ya ce Ibnu Qayyim Aljauzi, kun san Ibnu Qayyim Aljauzi babban malami ne a duniyar ilimi. Kuma shi Ibnu Qayyim ya ce sai dai kun fi sanin shi da shaharansa da Shekul Islam Ibnu Taimiyya, shi ne kuka fi sanin Ibnu Qayyim Aljauzi. To amma shi Ibnu Qayyim Aljauzin ya ce rannan na je ɗaukan karatu gwajen malamina Ibnu Bar. Kun gane? Ko ka ce Ibnu Abubar, Ibnu Hubaira. Ibnu Hubaira, kun ji sunan shi Ibnu me? Babban malami ne shi ma a zamanin su ɗin, amma ya riga su Shekul Islam Ibnu Taimiyya rasuwa, belle su Ibnu Qayyim Aljauzi rasuwa. To shi Ibnu Qayyim ɗin shine yayi rubutun, ya ce rasuwan wannan Ibnu Hubaira ɗin, ya ce ban taɓa ganin a zamani na, ban taɓa ganin malamin da ya rasu Aka yi dandazon mutane da ban taba gani ba har na koma ga Allah. Wato kenan har zai koma ga Allah. Ya ce a zamanin shi, ya ce ko Shekul Islam Ibnu Taimiyya bai tara mutanen da wannan Ibnu Hubaira ɗin ya tara ba. Kamar kuna tambaya me ya faru, ko ba ka ba?
Na'am.
Ya ce rannan na je wajen shi neman ilimi. Da na je wajen Ibnu Hubaira neman ilimi, sai shi Ibnu Hubaira ɗin ya ce ina samartaka, lokacin ina saurayi. Shi Ibnu Hubaira kenan yanzu zai bada labari. Ya ce ina saurayi, ina ƙauyenmu. Kuma wannan duk abu a ƙasar Iraki ne fa. Akan daidai ayan nan afalam yasiru shine Imamul Bagawi ya kawo wannan labari ɗin. Ba wai na sako labarin bane na ɗauko, a'a, shi Imamul Bagawi shi ya kawo wannan labari. In kun buɗe tafsirin shi daidai afalam yasiru za ku ga magana. Ya ce kawai na je wajen shi zan samu ilimi, zai bani ilimi. To sai ya ɗauko labari, shi Ibnu Barri ɗin yana bani labari. Ya ce rannan ina matashi a ƙauyenmu. To kaman a ce ka gama iftida'iya, ai za ka so ka je gaba ko? To saboda haka ya ce to sai shi malamin sai ce bari in je cikin birnin Bagadad, akwai masu ilimi sun fi ni ilimi, zan je in shaƙi ilimi, in kwankwaɗi ilimi. Kuma kai ɗalibin ilimi ba so ka raina malamai. Duk malamin da zaka samu ilimi, ka je ka nemi ilimi a wajen shi, wannan ba laifi ba ne. Ƙarin haske ne, ƙarin makaranta ne, ƙarin ci gaban addini ne. Kar ka ga malami ka raina shi. Kuma shi Ibn Qayyim ya ce to da na je wajen shi, shine yake bani wannan labari. Ya ce sai na tashi na ce bari in shigo garin Bagadad, kuma akwai jatumana, akwai babana, amma ni ne nake da ƙarfin da nake da neman abinci, in kawo musu abinci, abin sha, amma ban san yadda zan yi na tafi na bar su ba. To ya ce sai na yi asusu kaman adashe, wato sai na yi asusu na tara kuɗi ina aiki. Da na tara ya kai kaman shekara ko sama da haka ko ƙasa da haka, amma dai ya kai shekara. Saboda haka ya ce sai na buɗe wannan asusun, sai na ɗauki kuɗin nan, sai na kasa kuɗin, sai na ba ma mahaifana. Na ce gashi wannan ku ci abinci, wannan kuma zan riƙe zan tafi neman ilimi cikin birni, domin cikin birnin Bagadad akwai masu ilimi manya-manya. Iyayen suka sa masa albarka. Ba a tafiya neman ilimi. In kuna so ku tafi makaranta ɗalibai, duk lokacin da za ku fita, idan jatumarku tana nan, ku ce imana addu'a, ita ce Allah ya muku albarka ilimi, ilimin zai albarka. Kun ji ko? Kar ku yadda. Kuma in kun zo wajen malamanku kuka ɗauki karatu, in za ku tafi ku ce malaman su muku addu'a, Allah ya muku albarka, albarkan zai bi ku. Kun gane? Kuma idan kin tashi da safe, in kin gaida mai gidanki, ki ce mai gida ka mini addu'a, ka mini albarka. Mai gidan ya ce Allah ya miki albarka, albarka zai sauka kanki, zai sauka kan 'ya'yanki. Kun gane? Wannan akwai hikima. 'Ya'ya ku dinga zuwa kuna gaida iyayenku da safe, wannan shine addini. Ke kuma kina da 'ya'ya ba kya tura su su gaida mahaifansu, wannan ba daidai ba ne. To abinda nake so na gaya muku shine Ibnu Hubaira ya ce sai na ɗauko wannan kuɗin da na ba su rabi, rabi kuma sai na taho da shi birni. Ina zuwa na kama haya. Wannan abun hijira lokacin na da shekara 400 ba. Labarin da nake baku wajen hijira na da shekara 400. Shi ɗin wannan shi Ibnu Barri ɗin bai wuce ba, don Ibnu Qayyim da rabon shi da duniya aƙalla ba zai kasa shekara 700 da wani abu ba, ko 700 ba zai kasa ba. To in wannan hijira ɗin na nan, kaga an samu lokaci da yawa, ko ma shekara nawa ne dai kaga an samu tun da tun zamanin Ibnu Qayyim, kuma ya riga Ibnu Taymiyya mutuwa, ya riga shi Ibnu Qayyim Aljauzi rasuwa.
Ya ce sai na shigo birni ina matashi, ina yin ƙodago, na kama haya, in je in na yi ƙodago, wato in na je na ɗan yin aiki buga-buga, sai in dawo, sai kuma in je in ɗauki ilimi. Wannan abin da yake ba mu formula, ɗalibi in zai nemi ilimi ya zama yana da guziri. Idan babu guziri, ilimin ba zai samu ba. Yunwa kawai ya ishe shi. Duk da mai neman ilimi cikin shi rabi yau a ƙoshe, rabi yau da yunwa. Kuma ko ka samu ilimin, idan ka ƙoshi, ka ƙoshi, tam ka ƙoshi, sai bacci. Ba a cin tuwo da yawa in ana neman ilimi, kaɗan ake ci, a ci daidai. Kai baka ci kayi overfeeding ba, kuma kai baka zama kana jin yunwa ba. Ina fata an gane. To ilimi zai dinga shiga ram. Kuma in kana neman ilimi, kowane irin ilimi, ka dinga nema kana so, kana shauƙi, kana murna, kana so. Amma ba ana baka ilimi kana haka, kana kallon malaman ma kana raina su, kana cewa in ka kalli malaman ma ka ce dube shi, dube shi, a'a kaza, kana sa malaman ido, kana musu feleke, kana musu walakanci, ba daidai ba ne, ba za ka taɓa yin albarka ba. Allah ya sauka. Shi Ibnu Birri ya ce sai ya bayan ya shigo birnin, yana cikin neman kuɗin, sai harkoki sai ya tsaya cat. Kasa haka duniya take, harkoki ya tsaya. Kuma ƙaninsa daga ƙauyensu sai a turo shi ya zo ya karɓa kuɗi a wajen shi Ibnu Birri ɗin, domin shi yake taimaka ma iyayen, sai a kai musu. A rannan sai aka yi kacibur, shi ke ba ma Ibnu Qayyim labari yake rubutawa. Sai rannan an turo ƙanin ya zo, shi kuma ranan duniyan ta yi ƙullin tonton. Ga mai haya ya matsa mishi yana son kuɗin haya, kuma babu kuɗi. Ya je don ya nemi aikin ƙodago, babu. Ku kuke ganin kanku, shi yasa kullum ina buga muku misali. Yanzu wata a duniya wallahi bata da hijabi kala uku, amma ke kina da hijabin ki kala uku, kala huɗu, amma wake kina kallo, kina kallon mijinki bai kyautata miki ba, kina kallo wai wahala kike sha. Wahala kan in baki bin dokokin Allah da dokokin aure kan wahala ka aikin shiga shan wahala. Za ki sha wahala babu lada. Baki bin dokokin aure, ki sha wahala, ke baki samu ni'iman duniya ba, ke baki samu kwanciyar hankali na aure ba, ke baki samu zaman abun nan daɗi ba, kuma gashi ki je lahira mala'iku su tattalla miki mari. Ba gara ki je ki kyautata ma mijinki ba, ki bisa biyayya, ko da duniyan Allah ya jarrabe ki baki samu kuɗi ba, baki 2-0 ba, saboda kina nema a wajen Allah, kina neman lahira. Mai dabara kenan. Amma kace wai sai ka samu duniya, sai ka samu kuɗi zaka bi Allah, ina, kai 2-0. Ka ce sai ka samu ilimi zaka bi Allah, kai 2-0. Kun gane? Ko da kuɗi ko ba kuɗi, ki yi ma mijinki biyayya. Ko da kuɗi ko ba kuɗi, zauna a gefen shi, ki ɗebe mishi kewa, ki goge mishi kafansa ranar Asabar ko Ladi fes, ki yanke mishi farce, ki koyi yanke farce. In baki iya ba, ki koyi tace kai. In kar ki zo yanke mishi farce ki yanke shi, to ki koyi tace kai. Idan baki iya tace kai ba, ki koyi idan ya zo ya zauna ki shafa mishi mai a kafansa, shafa mishi, goge kafa kam ai ba wahala, ba sai an koya ba. Ran Asabar ko Ladi nan ki dan zauna ki goge kafa, ki riƙe abin nan kina gogewa, ana hira, kina dan labari, mai gida, ai kaza kaza, wancan ma ai mijinta ya ƙara aure, amma kai kam ai na san muna nan tip da taya da ni da kai. Ce a ai ni da ke mutuka raba. Ka san mace ta fi so ta dinga jin wannan. To a dinga hiran ana yin wannan, amma ku ba kwa, waɗansu ba, ba wai ku ba, waɗansu na ce, ku ba kwa kyautata ma mazajenku, su ji da zafin kan cefene ne, ko su ji da zafin kan Indomi, ko su ji da zafin kan taliya, ko su ji da zafin kan wato wake, ko su ji da zafin kan masara, ko shinkafa, ko dawa, ko gero, ko sukari, ko man gyaɗa, ko wato ko manja, su ji da zafin, ko sayan magi, su ji da wannan, ko cefene. Ana wahala. Ku kwantar ma mazajen ku hankali, sai ka ga wahalan nan ya zama da sauƙi. Wata kullum tana nan azumi take yi, kullum. Abin da ya sa ce muku azumi take yi, ma'ana kullum ba ta ƙoshi, kamar mai azumi take.
Shi Ibn Hubaira sai ya ce hankalina ya tashi, ya ce to amma akwai Allah. Ya ce sai na fita na yi buge-buge ban samu ba. Da na dawo sai na ce ma ƙanina bari in ɗauki wato kaya na, sutura na, cloth, sutura na, bari in ɗauka in je in saida in samu ɗan kuɗin da zan sallame ka kai ka tafi, ni kuma zan san yadda zan yi. Ya ba ma mai hayan nan haƙuri, ya ce kwana 3 zai ba shi kuɗi. Ya yi haƙuri ya ɗaga mishi ƙafa, sai ya ce masa ya ba shi kwana 3 shi mai gidan. Ibn Hubaira ya ce hankali na ya tashi, na ɗauki kayana na tafi kasuwa, ina yawo ina tallan shi. Kafin na tafi sai ƙanina ya ce a'a, da ba tufafi zan tafi da shi ba, littattafan nan da nake da shi, why not, me ya hana in ɗauki littattafan nan in saida in bar kayana, tunda waɗansu littattafan na iya su, na haddace su, me zai hana in yi haka? Sai ya ce ni littattafan nan ina son su kamar yadda nake son karatu, don haka ba yadda zan yi in rabu da wannan littattafan, don haka gara in ɗauki kayan sakawa na in je in saida shi. Shine ya ɗauka ya tafi, ya yawo, ya yawo, ya yawo a kasuwa, ba a taya ba, hankalin shi ya tashi. Shikenan rana, zafin rana, waida zafin rana, sai ya dawo. Kusan Iraki ɗin nan tana da tarihi da yawa. Kusan Iblis a wurin ya sauka ko? Iblis a wurin ya sauka. Zan gaya muku har sunan wurin, location ɗin, yadda malaman tarihi suka yi rubutu. Saboda haka sai ya ce sai na zo na jingina, na gaji, rana ya dame ni, sai na ga wani ɗan ƙofar gida, ƙofan akwai ɗan alaman inuwa. To sai na ga wani jikin ƙofa, Allah ya rubuta abin da zai rubuta ne, ko kuma Allah yana so abin da zai faru ya faru a ƙarƙashin afalam ya siru, shi yasa aka kawo wannan, Imamul Bagawi ya kawo wannan kissa. Ya ce sai na zo jikin ƙofa, bari in ɗan gida, domin in na ɗan gida na huta sai in ji tunanin da zan yi kuma ina zan nausa in tafi. Ya zo ya jingina a jikin ƙofan, ashe ƙofar gidan turawa aka yi, ba a sa sakata ba, ba a kulle ba. Yana jingina haka a jikin ƙofan kawai sai irin ya saki kasa, akwai abin da za ka ɗan saki jikinka, ya riga ya gama sakan jikin shi kawai shikenan sai ya ji shi ya tafi. Kawai sai ya ji ya tafi cikin gidan. Yana tafiya sai ga wani tsoho yana kwance yana tumurmusa, yana tumurmusa, yana juyawa. Shikenan sai ya zo kusa da shi. Yana zuwa wajen tsohon sai ya rungume shi, ya ce kana son taimako? Kun ga su da lokacin duniya na kwance, yanzu duniyarmu ya canja, amma duk da haka akwai mutanen kirki. Da yaran makwabta ko faɗa suke, in ka ɗauki bulala ka cauɗa ma wannan, ka cauɗa ma wannan, ka rabu da su, sai ka ga iyayen ma sun zo sun maka godiya. Amma yanzu ba haka ba, duniya ya canja. Yaran ma idan ka samu yaran da babu tarbiyya, kana gama dukansu a wurin, yaran su za su maka ashar, tsohon banza, wane ne wane ne, su ta ɗura maka zagi. Ba kyau. Duk wanda ya ga mutum da furfura ya zage shi, idan bai tuba ba, ranar lahira sai ya gamu da ukuban Ubangiji. Allah ya ce Allah yana girmama mutumin da yake da furfura, ku girmama shi. Ina fata an gane. Saboda haka sai ya je a guje sai ya ɗaga shi. Da ya ɗaga shi sai ce me kake so, me kake so? Sai ya ce abin da nake so, abu guda ɗaya nake so, ina ga ba zan rayu ba yau, yau ɗin nan zan koma ga Allah, ina ji a jikina, amma abu guda ɗaya nake so ka mini, assignment da zan baka, ka taimake ni, za ka yi mini, ka ɗauki alkawari. Ya ce zan yi maka. Sai ya ce to ina so yau ba abin da nake so a duniya kafin na mutu yau, ina so, na san in Allah yadda zan mutu, amma kafin na mutu abin da nake sha'awa NAB nake so na sha. Kuma bai bashi kuɗi ba, ya ce ka je ka nemo mini NAB duk inda yake. Kuma ya ce mishi eh, ya in Allah yadda assignment ɗin zai iya. Sai ya fita a guje, ya fita ya tafi, sai ya tafi kasuwa ya je ya nema, saboda babban abun sayarwansu lokacin Tunda inabi ya daɗe a duniya. Saboda haka babban abun sayarwansu inabi. Saboda haka sai ya fita ya tafi kasuwa, sai ya samu mai inabi. Sai ya ce ma mai inabi, dan Allah, tunda shi bai da ko sisi, ga wannan riga na ɗin, kaga riga nan kaya nan na saye shi lokacin ina walwala, amma wannan rigan akalla zai kai 10, dinari 10, kuma wannan inabinka dinari ɗaɗɗaya ne. To ka karɓi rigan nan kamar jingina, bari in karɓa inabin nan, zan je in dawo. In na dawo na kawo maka kuɗinka, in karɓi kayana. In ko ban samu kuɗi ba, ko ka cikita mini kuɗi in bar maka kayan. Ya ce to shikenan, ba komai, na yadda. Sai ya karɓa, sai ya tafi da shi a guje, ya zo samu wannan tsoho dattijo, sai ya bashi. Dattijon ya tsotsa wannan, ko ƙwaya ɗaya bai ɗauka ba, kuma yana jin yunwa. Dattijon ya karɓa ya dinga tsotsan inabi. Ai kusan inabi akwai mai grapes kenan, akwai mai 'ya'ya a ciki ƙwallo, akwai mai ƙwallo biyu, wani mai ƙwallo ɗaya, wani ma babu ƙwallo a ciki. In ka matsa kawai sai ka ji zaƙi, kuma yana daga cikin abubuwan aljanna ne. Waɗansu ma da aka ce Annabi Adamu ya ci bishiyan aljanna, suka ce to ba bishiya ba ne, shi yaɗo yake yi. Suka ce wannan yaɗon ya yaɗo ne a jikin bishiya, shi ne Annabi Adamu ya ci grapes. Malaman tarihi za ku ga sun yi rubutu. Wasu suka ce ba grapes ba ne, ɓaure ne, tin ne Annabi Adamu ya ci. Wasu suka ce ba Annabi Adamu ba tin ba ne, dabino ne ya ci. Wasu suka ce a'a, to in a wajen ai ƙasan yankin wajen ba sa noman dabino, ba dabino ba ne. Aka ce ah, to dabino aljanna ne, za ka ce dabino ai aljanna ne, kowane 'ya'yan itace akwai, dabino ne. Wasu suka ce a'a, ba dabino ba ne, apple ne. Duk malaman tafsiri za ku ga sun yi maganganun nan. Saboda haka sai tsohon ne ya shanye wannan inabin kaf. Da ya shanye, Ibnu Hubaira ya ce a'a, yana zaune, sai ya ce ma, sai tsohon ya ce matso, sai ya matso, ya ce kaga wancan ƙarƙashin shimfiɗin gadon nan, wancan gadon, don ya same shi a waje ne a rana. Sai ya ce kaga wancan ƙarƙashin gadon? Ya ce eh. Ya ce je ka ɗauki abun tono ka tona, idan ka tona duk abin da ka gani ka fito da shi, ka zo da shi gabana, ba ƙarfi a jikina, amma yau ni na san zan mutu. Da ya zo ya je ya tona, ya tona, ya tona, kawai sai ga akwati. Ana fitar da akwati sai ga gold da zinari. Ashe asalin mutumin mai kuɗi ne. Sai ya ce to bari in baka labari, ga zan yi rubutu, idan na mutu wannan kuɗin ya zama naka, idan mai kuɗin kuma ya zo ya neme ka, na san zai neme ka, in ya same ka ka ba shi kuɗin, in kuma bai zo ya same ka ba har lokaci ya yi, to ka yi amfani da kuɗin nan shekara, wannan kuɗin gashi na baka, amma ga dokokin kuɗin. Hayya hayya, shikenan mutumin sai ya mutu. Da ya mutu kuɗi yana hannunsa ko? Ina so ku gane a darasin kisan afalam yasiru ne, abun nan afalam yasiru shine wannan ya kawo kisan nan. In kun yawo a bayan ƙasa za ku sha mamaki. Kun ga ai daga ƙauyensu ne ya zo Bagadad, daga nan Bagadad ɗin, daga Bagadad ɗin ne wannan abun ya faru, shine yana yawo, shine ya samu wannan ilimi. Wannan sai mutumin ya fita da kuɗin, yana tafiya, bayan ya je ya aje kuɗin, sai ya ga kaman a ce a caɓa masu taxi, sai ga waɗansu da doki da abun hawa. Da ya gansu sai ya ce musu, sai ya duba, ya duba, ya duba, sai ya ga wani mai abun hawan, wato kaman abun hawan tsoho, kaman a ce mashin ɗin ba sabo ba, tsohon mashin. Sai ce bari ya hau na wannan, akwai sabbi akwai tsoffi. Sai ce to tunda abin nan shi baya so ya kashe kuɗi, tsoffin za su fi sauƙin kuɗi, sabon mashin kaga in sabon abun hawa zai sai kuɗin da ya ga dama zai canka. Sai ce bari ya hau ɗan daidai daidai ɗin nan, ba za a caje shi da yawa ba. Ya kira mutumin mai abun hawan sai ya hau. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya da shi, sai ya ɗauko kyauta, wato haƙƙinsa, sai ya bashi. Kisan fa yana da tsawo, in ƙarasa ko kuma a ci gaba da karatu?
A wanda suke so a ƙarasa su ɗaga hannu. To gaskiya wanda suke so a ci gaba sun fi yawa gaskiya. Ku yi haƙuri, bari mu ƙarasa. Bari mu ƙarasa a gurguje. Ba amma zan yanke waɗansu, za mu wuce a gurguje don saboda a samu da wuri, in ba ka ba za mu samu karatu ko aya ɗaya ba. Saboda haka sai shi Ubaira ya ce masa, to kai kana tafiya kana wahala haka, baka da ƴan uwa ne? Ga kina ganka kuma kana cikin wahala. Ya ce ai mutane sun zama ba kirki. Ya ce ɗan uwana muke tare da shi, ya gudu mini da dukiya na, ya tafi ya gudu da dukiyan nan, ni da shi sai mun yi shari'a da shi a lahira. Yanzu ban san inda yake ba, ya gudu mini da dukiya, shine ya tsunduma ni kaga na koma wannan sana'an, na koma ka gani kama a walakance. Amma ni asali na da muna zuwa China, da muna zuwa India, da muna zuwa ainihin Iraq ɗin, wato yankin Sham, muna kasuwanci. Muna da ɗan uwana, to shine zake ba da wannan labarin yanzu kuma kenan. Ina da ɗan uwana, muna da arziki tare da shi. Mun haɗa muna yin kasuwanci, muna yi. Shari'ar musulunci bata hana ku haɗa kuɗi ku yi kasuwanci ba, amma da sharaɗi kada a yi zalunci, kada a yi ƙarya, kuma ya zama ana amana. In an samu riba 10,000, kar a ce an samu riban 1,000 ne a ɓoye. Wata rana ma a ce ba a samu ba. Shari'ar musulunci baya so, dukiyan Allah zai cire albarkar shi. Ina fata an gane. Na san mata akwai masu sana'a, su dinga yin gaskiya. Mamuwa maza mu dinga yin gaskiya, sai Allah ya sa albarka a cikin kasuwancin. Allah ya muku albarka a kasuwancin.
Amin.
To sai shi Ibnu Hubaira, tunda yanzu wannan yana bashi labari ɗan uwansa ya cinye masa dukiya ya gudu da shi, sai ya ce to ka bani labari. Sai ya ce to ɗan uwana ne muna kasuwanci da shi, mun sauka muna zaune, to za mu yi tafiya inda muka sauka kaman a ce irin guest house ko kuma a ce hotel. Kin san da gidaje ba hotel ake yi ba, sai dai a ce ga gidan saukan baki. Duk bakon da ya zo ya sauka ya gama abin da zai yi, 'yan kasuwa sai su wuce kuma su ci gaba da tafiya. Ya ce to inda muka saukan, sai shi abokina sai ya ce kuɗin nan, kuɗin mun nan mu raba kuɗin mun nan mu ɓoye a cikin ɗaki, don ni ina ji a zuciya na ban yarda da garin ba, kar 'yan fashi su zo su kawo farmaki, zo su kwashe mana kuɗi, amma mu ɓoye waɗansu kuɗin mu ɗan riƙe ƙanƙani a hannunmu. Kamar za ka yi tafiya ne ka sa kuɗi saura a banki, sai ka ɗan riƙe kuɗi kuma bai wuce ɗan 2,000 ba, ɗan 5,000 ba na shan ruwa a hanya, sauran kuɗin kuma yana banki. Da ka je POS ka je ka cire, ba haka ba? Yawwa, ka je ɗan POS ɗinka ka cire. To Ibnu Hubaira ya ce shikenan. Sai shi wannan mutumin yake gaya masa, yake cewa to kaga wannan ɗan uwana, 'yan fashi suka shigo, muka ɓoye kuɗi a ɗaki, da 'yan fashi suka zo da dare sai suka zo suka kawo mamaya. To ɗan wanda muka rage a hannu duk suka ƙwaƙwashe, wanda za su kashe suka kashe, wanda muka ɓoye kaga ya tsira. Saboda haka da safe na falka, gari ya waye, bayan waje ya yi haske, na nemi ɗan uwana sama da ƙasa ban gan shi ba. Sama yayi, na duba cikin gawawwaki bai mutu ba, ban ga gawan shi ba. Na yawo a cikin gari ne cigiya ban gan shi ba, ashe ya sullube ya tafi. To don haka wannan shine abin da ya faru. Don haka wannan kuɗina daga nan ni da shi sai mun yi shari'a a lahira. To yanzu ga wannan Ibn Hubaira ya je an ba shi amanan dukiya, an ce mai kuɗin zai zo ya tambaye shi. Kuna tsammani idan bai da amana zai iya nunawa ga gwalagwalai ba har abada ba ya ci dukiyan? Shaidan yana ta riya masa. Kusan shaidan ba wanda ya isa ya shaidan ba zai kawo mishi hari ba, kowaye.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Ayya.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce lalle shaidan maƙiyi ne, kuma ku riƙe shi maƙiyi ne. Don haka shaidan ko yaushe shi sai ya ƙoƙari ya jefa ma mutum wato Halaka sai ya yi dai halakar da ɗan adam, baya so ɗan adam ya zauna saboda ƙyashi. Ya yi ƙyashi, yana haushin babanmu Annabi Adamu, to baya so zuri'an Annabi Adamu kuma su shiga aljanna. Don haka shi yasa ba mutumin da ba a yana zuwa wajen malamai, yana zuwa wajen attajirai, yana zuwa wajen masu mulki, yana zuwa wajen aramomi, yana zuwa wajen ɗalibai, yana zuwa wajen mata, yana zuwa wajen miji, yana zuwa wajen dangoga. Ko yaushe shi shaɗan sai ya kawo muku hari. Don haka Allah ya kare mu, Allah ya sa mu ci jarabawar rayuwa.
Amin.
Idan kuma Allah ya jarrabe mu, in mun yi kuskure Allah ya yafe mana.
Amin.
To wannan sai shi wannan sai ya ce a zo mana. Sai ya zo, sai ce to zo mu shiga. Sai suka shiga cikin gida. Sai ya ce kaga wannan akwati? Ya ce eh. Kaga wannan gwalagwalan? Ya ce eh. Ya ce to naka ne. Ya ce a haba, karka raina min hankali mana. Shi ya ma manta. Sai ya ce a naka ne, ai wannan kuɗi da na ɗauka yanzu na biya ni ko sisi ban da shi. Na je kaji kaji wadda aka yi, na je zan sai da riga na jingina a jikin ƙofa, na ga ɗan uwanka yana mutsul-mutsul. Na je, ya ce enebi. Na je na sayi enebi, na ɗauka na kawo mishi. Bayan ya sha ya bani wannan akwati, ya ce an ji antone. Ya ce mai akwatin nan zai zo ya nema, za mu gamu da shi. Ina tunanin yaya ta ina zai zo, gashi nan ka zo. Don haka wannan naka ne. Abun da na ɗauka na biya kuɗin dinarin inabi da ya sha. Abun da na ɗauka kuɗin abun hawa da ka ɗauke ni yanzu shine na biya, amma kuɗin gashi nan ban taɓa komai a ciki ba, duka naka ne. Ya ce ɗauka rabi. Ya ce a'a, ba na so, naka ne, ɗauka. Ai tunda Allah ya sa mun haɗu da kai, naka ne, ɗauka ka karɓa. To ku bi ni bashi, a can gaba zan yi bayani, sai wani rana zan faɗa yadda labarin ya ƙare, don ba zai yi mu ƙarasa ba, yana da tsawon labarin. Saboda haka to shine Allah yake cewa a nan, Imamul Bagawi ya kawo wannan kisa: a falam yasiru fil ardi, idan kun yi tafiya a bayan ƙasa, fa yanzuru, za ku duba, za ku gani abubuwan da yake faruwa a bayan ƙasa, za ku gani. To shine sai ce me?
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها.
Allah sarki.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Mun ji shi.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده. وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa yasta'jilunaka, Allah ya ce suna gaugawa bil azabi, cewa lalle wato suna nema wato azaba ya sauka. Wala yuflihu Allahu alwa'ada, kuma Ubangiji ba zai saba alƙawarinsa da yayi niyya ba. Duk mutanen da suka saba ma Allah alƙawari, mun kaje babu imani, ba la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, za ka tafi wuta. Saboda bai yiwuwa ka je da la ilaha illallah baka yadda da manzon Allah ka shiga aljanna ba, bai yiwuwa. Sai ka haɗa kalimatu shahada cikakke kenan. In ka ce la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sai ka sa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to za ka tafi aljanna.
Sallallahu
Saboda hillat lahum shafa'a, shine yake da hurumi na ceto wanda aka bashi ranar lahira, shine annabinmu, annabin rahama, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka dole ne ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Ƙur'ani ya gaya mana ba a cewa mun yadda da wannan annabin, ba mu yadda da wannan annabin ba, duka annabawa mun yadda da su.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kullun amana billahi.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
وقالوا.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
To amanar rasulu, manzanni duk ku yi imani da manzanni. Yana daga cikin wato cikan musulmi ya yi imani da dukkan Annabi Musa, Annabi Salihu, Annabi Hudu, Annabi Nuhu, Annabi Idris, Annabi Sulaimana, Annabi Dauda, Annabi Ayuba, Annabi Yunusa, Annabi Ilyas, Annabi Adamu, duka waɗannan manzanni ku yi imani da su. Annabi Nuhu ku yi imani da su. Waɗannan ku yi imani da waɗannan annabawa. In ku yi imani ba ku cire waɗansu kun ce kamar yadda Yahud akwai annabawan da suka yarda da su, akwai annabawan da ba su yarda da su ba. Idan kana binciken karatu za ku ga waɗansu sun ce Annabi Adamu ma ba annabi ba ne. In kuna binciken karatu ba za ku gani irin abubuwa. Shi yasa muke karanta muku hukunce-hukunce, ku tsaya ku nemi ilimi domin ilimin ya muku amfani. Allah ya mana amfani.
Amin.
Allah kar ka ba mu ilimin da za mu je muna jayayya da mutane.
Amin.
Allah muna roƙonka ilimin da ka ba mu daidai abin da muka sani, Allah kar ka sa mu zo muna faɗa da 'yan uwanmu musulmai.
Amin.
Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Kurakuran da muka yi na ilimi muna roƙo Ubangiji ya yafe mana. Allah ya ce to su wannan suna gaugawa, kafirai suna gaugawa cewa azaba ya sauka gare su. Har su Annadar bin Haris sun yi wannan gaggawa mai suna cewa in gaskiya ne wannan Alkur'ani to ka ce Allah ya sauko mana da ruwan dutse a kan.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
To me Allah ya faɗa musu?
وما كان الله معذبهم وأنت فيهم.
‘Ya'yansu ba.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
zuri'ansu. Kun ce ai muku azaba su Annadar bin Haris, Qurayshawan Makka. Bai yiwa kuna tare da manzon Allah ga mumine kewaye ku ce ai ruwan dutse. In an yi ruwan dutsen ai azaban Allah in kuka tsokano masifa yana taba wanda da wanda ya sani da wanda bai sani ba yake taba shi. Kuna so ya taba su? In ku ba ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to ‘ya'yanku ai za su musulunta, za su yi imani da Annabi Muhammad. Kuma haka aka yi. Kun gane? Wa an tafi ai akwai wanda za su yi istingifari su tuba. Ga Suhailu bin Amr yana ɓata manzon Allah, shi qatibul Quraysh. Sayyidina Umar ya ce manzon Allah ka mini izini in je balla haƙoran gabansa. Ya ce a'a, ka bar shi, wata rana bakin sannan da yake ɓata ni da shi, wata rana da bakin kuma zai yabe ni. Haka kuma aka yi. Lokacin da manzon Allah ya rasu, gari ya rikice ko ina. Madina manzon Allah ya rasu, tunda a Madina ne. Labari ya iso Makka, aka zo ai Muhammadu ya rasu, ya mutu. To suna faɗan wannan, to sai mutanen Makka sai suka fara cewa a mu za mu koma bautan gumakanmu, a ɗauko gumaka a dawo da shi cikin Kaba. Shi wannan Suhailu bin Amr shine ya ce kash, shine ya speech ya fito ya ce Ƙuraishawa kar a same ku da abun kunya, kar a same ku da abun kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mu sun matsa ya fita ya bar garin. Sa'an nan kuma bayan an karɓi musulunci an musulunta, yanzu kuma a same mu, mu ne da mummunan magana, mu ne da mummunan aika-aika, a ce kuma mu ne farkon fita musulunci, mu muka yi farkon sanadin fitan shi barin Makka, a ce kuma mu ne farkon kuma dawa kafirci. Ba daidai ba ne wannan. Ya yi speech kuma suka ce gaskiya ne, sai aka daina. Bakin shi ya yi amfani ko bai yi ba? Ya musulunta ba. Suhailu bin Amr sunan shi. Saboda haka wata rana Maƙiyarki wata rana za ta zama masoyiyarki, wata rana kuma masoyiyarki, yadda duniya yake canjawa upside down, wata rana masoyiyarki kuma sai ta zama maƙiyarki. Wannan duniya ne haka. Wata rana kina kallo da kishiyarki kina zaune lafiya, sai a samu wata munafuka, munafukar Allah, ta zo ta ce, "Ah, kina binta sau da kafa, har anko kaya kuke yi iri ɗaɗɗaya kuke ɗinkawa kamar 'yan tagwaye. Ai kishiya ba 'yan goyo ba ne. Ina kallon ƙoƙarinki, ba ki san sharrinta ba ne, ba ki san sharrinta ba ne." Sai ta ce, "Ayya, ni kuwa na gani gashi, baki ga inda ta zo har ta zo ta zauna a gefe ta gaishe ki ba. Ina munafuka, ai ni tunda na ga idon ta fiki fiki." A'a, to mutum ya zo yana gaishe ka sai ya kura maka ido, ya buɗe ido ya yi full. Ai dole ya dinga yin ya ɗan kyafta idonsa. Ai kyafta idon nan cajin batir, kamar cajin batir ne. Wai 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 ta ganta tsaban tana so ta yi sharri. Wai ai na ganta da ta zo, wai da ta zo sai na ga idonta yana haka haka. Tun da na ga idonta yana haka hakan nan, munafuka ce. Kai mutane, mutane akwai sharri. Ba za so su ga mutum kuna mu'amalar kirki, sai an nemi wani hanya an bata. Ba kyau, ba daidai ba ne wannan. Kar ku yadda da wannan. Wannan ɗabi'a ne, wato ko kun kawo shi cikin musulmai, ba ɗabi'a ne na mutanen sahaban manzon Allah ba. Lokacin da ba a shiga musulunci ba, ba a yi musulunci ba ake yi. Amma da aka yi musulunci duk sai aka tuba, aka wanke zunuban nan duk, aka ɗauki wannan smuggling aka bari, sai aka bar musulmai na kirki amana, na kirki gaskiya, na kirki ba ƙarya, na kirki ba gulma, na kirki ba hasada, na kirki ba yaudara, na kirki ba ha'inci, na kirki babu abun nan, menene, babu za'ida. Kusa akwai za'id, akwai matan da fata kware da sharri, tana zaune kuma wallahi ita musulma ne, kina wucewa kawai sai su sa fefayinki. Wallahi na san babu a Najeriya. Wata ko dan haske haske aka ga kike yi, kina dan haske haske, kina wucewa sai a ce bleaching, bleaching take. Wata kuma ana kallo ta yi ɗinki, ta yi ɗan ɗinki, mijinta ya saya mata kaya ɗinki, ko kuma ta je ta ɗan canja kayan ɗaki, a ce mun ga wance ta canja, wallahi ina kuka fito? Kai, ai wance wallahi ɗakinta ya yi kyau, tun Ramadanan ne yana zuwa ta canja labule, ta canza carpet. Carpet ɗin fa kwata-kwata fa, carpet ɗin bai wuce 3,000 ba fa. Yanzu ne ma abubuwa ya yi tsada, ko ba ga ba ne? Da carpet ba 700 ba ne? Abubuwan yanzu ya yi tsada kwata-kwata, 700 fa. 1,000 nan da za a bayar, Allah rama irin 1,000 kan nan, 1,000 nan a baka canjin 300 akan 1,000 nan. Labule da kwata-kwata bai wuce 300 ba za ka saya da 50 ba. Yar ƙwaya ƙwayan nan ba akwai ta ba, na masu fansi, masu kuɗi ne ake zuwa wannan. To ɗan labulen nan da ta canja, dukkan abin da ta canja, kujerun ma kafinta ta bayar aka sake gyara, aka mai da mai da tsohuwa yarinya, ba wai sabbin kujeru ta saya ba, aka ɗan ciccika fom fom inda yara inda irin yara ƙanana masu tsula fitsari akan gadon nan, sai sun girma ba sa ma iyaye shara da biyayya. Fitsarin kwancenki in aka yi lissafi da kika yi ma jatumanki, in an yi har kin rubar mata da katifanta ya zama kaman kwale-kwale. Amma kin zo ba kya shara, ba kya gyara mata ɗaki, ba kya tambayanta me zaki ci. Yara ƙanana fa yanzu wanda suke tashi, in an ce uwan ta sa, ba sa ma uwan shara ko wanki ba sa yi. Za mu zo mu saka gasa, bari mu je azumin ya kai 15, za mu zo mu yi tambayoyi. Duk wanda ta san tana yin abun alkhairi ma iyaye, za mu yi kyauta. Allah ya muku albarka.
Amin.
Wasu ta ce, "A ina kika fito?" Na fito, ai baki gani ba. Ita wannan tana santi, tana sa albarka. Ai wallahi Allah ya sky yanzu wannan Allah ya buɗe musu ni'ima. Ta canja carpet, ledan ɗakin baki gani ba gwanin sha'awa. Baki ga kujerun ba gwanin sha'awa. Baki ga labulen ba gwanin sha'awa. To sai wannan in ta ji in ɗan dama dama kenan, mai ɗan dama dama shine ba za ta kushe a wajen ba. Ita ma sai ta daka yajin, wato sai ta daka abin nan ya muntsine ta kenan, za ta je gidan. In ta shigo gidan, tsaban abin nan ma sai ta shafa kafet ɗin ta ji, sai ta ja haka, in ta ja layi haka, in ka samu shaidaniya ma da reza za ta zo a ɓoye, sai ta ja da reza, sai ta yi haka ba, sai ta zana da reza, a ce yara ne suka zana, alhali ita ne ta zo ta zana.
Inda zai ta ce ai kafet ɗin ma ba mai kyau ɗin ta saka ba. Labulen ma sai ta riƙe labulen, in ta yi hakan nan sai ta riƙe. Ta ce labulen ma ana ta cewa wai ta gyara ɗaki, menene kafet me labulen ma fa roba ne. Ha, to labule dole mana da roba mana a jiki. To ina ruwanki? Gwaggo ke dai kullum dai sai kin nemi bala'i, kullum dai sai ba kiya so a zauna lafiya. In ta ga daman sharri kuma sai ta ce mu dai mun san inda ake samo kuɗin. Tunda dai mu ba ma lalube aljifin miji, ba ma sayan kaya da kuɗin haram. Oho dai, gara dai mu yi haƙuri da talaucinmu. To waye gaya miki ke, waye gaya miki wanda kuɗin haram ne ta sayi wannan kayan ɗaki? Wannan ƙananan magana fa baya rabo a mata fa. Ko ban faɗa muku ba, wallahi haka yake. Haka yake, wannan baya rabuwa akan wannan. Da haka ba daidai ba ne ku mai da hankalinku, ku cire hankalinku a irin waɗannan. Ku ɗalibai, inda aka san ɗalibi, ina za ka je makaranta, ina za ka je ɗaukan ƙur'ani, ina za ka je ɗaukan hadisi, ina za ka je karatun fiƙihu, ina za ka je tilawa, ina za ka je gidan da mai addini. In kika ga ƙawan da bata addini, bata damu da addini ba, babu sallah, babu salati, koma gidan da zaki je ki yi ƙawa da ita, wanda in lokacin sallah za ta ce wake up, ku tashi mu yi sallah, azahar yayi, azahar yayi, tashi mu yi sallah. Kika je gidan ƙawa ana ta labari, azahar ya zo ya wuce fiyan, la'asar ya zo ya wuce fiyan, to ke ki dinga koya mata a tashi aje a yi sallah, saboda duniyan nan zaka mutu ka bar shi.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله.
Ayya. Na'am.
إن الله عزيز حكيم.
Wal mu'minuna wal mu'minatu ko?
بعضهم أولياء.
Wato mumine maza da mumine mata, ba'aduhum awliya'u li ba'd, wato shashin su ga shashi, wato masoya juna ne, masu ƙaunan juna ne, masu tausayi ne. Yadda suke so su shiga aljanna, haka suke so ƴan uwansu mumine su shiga aljanna. Amma ke duka, ke ƴaƴanki duka, ƴaƴanki na gari, ƴaƴan mutane duka ƴan wuta, ke ƴar aljanna, duka mutanen anguwa ƴan wuta, ke ba kya gulma, duka sauran mutane masu gulma, ke ba kya ƙarya, duka sauran mutane masu ƙarya. Wannan wani irin hukunci ne? Ya za ku ɗauki ‘ya'ya mata ku ce na Allah, ‘ya'ya maza ku ce naku? Alakumu zakaru wa lahul unsa, tilka izan qismatun bizan. Wannan wani irin rabo ne? Yaya za a kawo a ce mai gida ya kawo sabulu? Kasan wannan ina maganan nan ba irin na birni, ai ana kawo wanda suke da wadata, ana kawo musu katon katon ne. Amma wanda babu wadata, in aka kawo yankan kusa aka zo aka aje, matan sai a ce ɗaya uwar gidan raba, sai ki raba, ki raba, sai ki raba ma wancan bora ne. In ta yi magana a ce ta cika magana, sai ki yanka nata ƙarami, sai ke ki fara ɗaukan naki. Wannan wani irin rabo ne? Ai in kin yi rabo a gaskiya, in dai kin raba daidai, in kin, bari in koya muku yadda ake rabo. In kin ɗauko yankan kusan nan, in kin aje, in kin yanka shi kat, to sai ki ɗaura shi akan sabulun, sai ki sake yankawa, ya zama rula kenan. Sai ki yanka shi kat, sai ki yanka shi kat, to kaga zai yi. Idan ya je na ƙarshen ya zama ƙarami, to ke sai ki ɗauki ƙaramin, ko kuma ki bar su su gama ɗaukawa. A ce yaya, yaya naki, ko kuma ɗauki naki, ce ga nawa. Idan a ciki masu tausayi da masu imani, Allah zai kawo miki wani hanyar da baki tsammani. Sai a ce yaya, yaya naki ya zama ƙarami? Ta ce i ba komai, ai ni na raba ku. To ai tunda rabon ya zo ga inda ya yi, a ciki zaki ga wata mai imani zaki ta ce a'a wallahi ni ki ɗauka nawa, ki bani ni ƙaramin, tunda ni ban da yara da yawa, dan ba ni wallahi wannan ma ya ishe ni. Ta ce a'a ba komai, haba ba komai, ai duk ɗaya ne, ba komai. Wata ba idan ta zo zai ce a a a a nan na gani wai in an kawo, to me in an kawo, wai yanzu in za a yi ha, to shinkafan ba za a auna da gwangwami ba? Yanzu inda ake wahalan nan ba za a je a auna ba?
Ai duk abin da za a auna ya fi albarka, ko da gwangwami ko da mudu. Manzon Allah shi ya yi addu'a ya ce Allah ya sa albarka a abin da za a auna da mudu. Saboda haka ashe ke yanzu a iliminki na mata, ke yanzu baki san adadin gwangwami nawa za a dafa mutanen gida su ci ba? Baki sani ba? Haka kawai zaki zo ki kamfaci omo, ki kamfaci shinkafa, ki je ki dafa a dole wai ke mai kirki ki je ki dafa shinkafa a bar shi ya zama an zubar a dustbin. Ba yayin zubar da abinci. Wata ma kanzon ne za ta ɗauka ta shanya shi ya bushe, ta daddaka shi, ta ɗan barbaɗa wani kuli-kuli ko gishiri ko yaji haka yara su ci. In ka fito da wanda ya ci basmati da wanda ya ci kanzo an barbaɗa, in an fito a skin ba a ganewa. Ko ana ganewa? Wani in ka ji wahalan da ya sha a duniya kafin ya zo ya zama kwalkwal kwas-kwas jikin shi kamar koyin, in ka ji wahalan, in aka saka wani wahalan kai mutuwa ma za ka yi. Amma gashi na ya rayu. Na haka wahala ba ta kisa wajen biyayyan aure. Kuma a gidan aurenki ko kin ji wahala, ki yi haƙuri ki bi Allah, ki ɗauka cewa kina ibada ne. Don kana ruwan sama ka tsaya sahun sallah, an tada iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai ruwan sama sha, sai ka ce na fasa sallan. Ko ruwan tunda an riga an fara, kayi kabbaran harama ka shiga, ba wajen da zaka yi, karka ce na fasa sallan, daure ka yi sallan. In ruwa ya jika ka, wannan special jika ka da yayin ma ibada ne. Amma ku kuma a zaman aure, wai wa namiji, ni ne zan zo ta nakusa hancin da tana haka, ni ne zan zo ina wa miji biyayya haka. To sai menene? In baki biyayya ba miji ba, ai zaki yi bautan da babu lada. To menene? Kuma ni mamakin mata da suke cewa a sake sunan ma. To wai in an sake kin yau yau, in an sake kin ba tare da laifin miji ba, shikenan kin je kin zama mai kuɗi ko kin zama mai arziki ko kin zama mai abun nan, kin zama walwala, kina morewa. Gara ki ta masa addu'a Allah ya buɗe mishi. In Allah ya tashi buɗe masa, in ya buɗe, wallahi zaki zo kina fantamawa, ki ta rigiman da kika ga dama. In kika ga dama ma, shi yana da kuɗi ma, ana cewa Alhaji wane, in ya zo kawai sai ki ɗauko hulansa, sai ki ɗauko ma, sai ki ɗan gwada a kanki, ko kuma ki ce ɗan gwada mini haka. Kwalelansu. Hakan shi ya san wahalar da kika sha kika daure. Su 'yan matan yanzu kuma, su kuma matsalansu su kuma ba duka ba fa. Na san babu a Najeriya, ni fa ba 'yan Najeriya, babu a Najeriya. Ita kuma in ana neman ta tun daga waje, me ka ci? Ka ci, ka yi breakfast kuwa? Ko ka yi dinner, ko ka yi lunch? Kar ka zauna da yunwa. In ka aure ta zaka gane kuskurenka. Kana auren ta zaka ganta da waya ta zauna a gefe tana tattaɓa waya, tana tattaɓa waya. Wai wani ma ya ce, "Wallahi ina jin yunwa," sai ta ce, "Au, honey, wallahi ni na manta, wallahi na ɗauka ma ka ci." Wai wata manta. Da kuma a waje kullum wai ka ci abinci? Me ka ci? Kar ka zauna da yunwa, baby. A'a, a'a, yar baby ne. Ai mana, wai kar ka zauna da yunwa. Sai da sassafe kuma an zo za a yi maganar dumame. Wani wallahi, wani a teburin mai shayi yake karyawa. Wani duk abincin da kuka sani mai gida ya kawo a gidan, wallahi, amma baya karyawa a gidan. Sai in an je ta ce, "Ni a nan sai ya bar ni, ina nan na ƙwanjame, na kwailele, na rame, na zama kamar sanda." A'a, kin zama bulala. Ha'a, ba daidai ba ne. Ku 'yan mata, in an aure ku, ku ciyar da mai gida. Haka iyayenmu mata muka samu, iyayenmu na da, za mu zo mu samu an aje ma mai gida abinci, an ɗauko tuma ƙasa an rufe, an ɗauko ruwa an aje, komai. Sai ka ga mai gidan nan ram, bai da kuɗi amma bulbul. Amma miji yana nan ga abinci a gidansa, amma ta bar shi wuyansa ya zama kamar lema. Kullum yana cikin yunwa, baya ba abin nan. Ita kuma a dole, ita kullum tana leƙawa, wa yake so, wa ya gani.
In ya mun ji a ko kare ƙara aure, a kaza muni gara wallahi ya zauna da talaucin sannan ma mu mutu da talaucin nan. In namiji yanzu ya samu ɗan kuɗi, sai ki ga fara cewa zai ƙara aure. Menene haka ne? Duk abin da Allah ya rubuta zaka samu, sai ka samu. Saboda haka wannan azumi, watan Ramadan da ake ciki, a kyautata ma mazaje. Ramadana ba a so mata ta ɓata ma mijinta rai. Ramadana ba a so mata ta dinga tsokanan miji. Ramadana ba a so mata ta yi abinci a latti. In ba za ta iya yi ba, in akwai gidan mutane da yawa, sai a nemi house girl su su dafa abincin mutanen waje. Abincin gida, mata ta ɗauki abincin gida kuma ta dafa ma shi mai gidan. Shi yasa kuke ganin ake faɗa da iyayen miji, saboda iyayen miji suna kallo ɗansu ya kawo cefene, ya kawo nama ko 1 kilo ko half kilo, ya kawo shinkafa ko foreign ko 'yar gida, ga wake, ga taliya, ga ainihin abubuwan girki, ga semolina, ga ainihin semovita, duka gashi nan. Amma haka za su bar mijin nan, tana kallo an bar ɗanta yana jin yunwa, kuma lokacin da ta auri mijin ba haka ta same shi da yunwa ba. To idan ma haka ta same shi da yunwa, in ta bar shi da yunwa ya ƙara ƙwanjamewa, ai ta ɗauki mugunta, ta yi mugunta kenan. Don haka ba daidai ba ne. Ku mata, kada ku ce wai mu ba bayi ba ne. A cikin Ramadanan nan ba zan zauna ga azumi yadda kake jin. Wata ma sai ta ce, yadda fa kake jin wahalan azumin, ni ma haka nake jin wahalan azumi. Ana ya da baki ana yi. Wata kuma in ka samu kawa shaidaniya, sai ta zo ta ce, a'a, azumin nan na ga duk kin yi baki, kin kokkoɗe. Ita kuma sai ta ce, wuta, matsowa kusa da wuta wahala wahala, mijin nan cin tsiya ne da shi, ham ham ham, in ya samu yadda kaza yana zazzare ido. Tana gulman mai gidanta. Mai gida, mai gida, ba gulman mai gida. Ku mata, ƴan mata, ba gulman mai gida. Ku tambayi iyayenmu mata dattabai, girma miji ake yi kamar sarki. A ba shi ruwa ya sha, a ba shi ruwan wanke hannu. Ƙwarai kuwa, na gode ƙwarai. La ba ba mazajen ku bibita, subhanallahi. Ai miji bibita ake mishi, ko ba zafi, ki dan ɗauka kina dan mishi bibita, dan gumin na dan share, a ce "I love you, baby." Haka ake yi ma mai gida. Amma kawai kun zo kun zauna kawai kuna kallon mai gida. Wata ma mai gida har ya zo ya gama abin da zai yi a cikin ɗaki, tana can tana zaune. Sai ta ce, to ai na riga na aje kayan abinci komai. Zama ake yi a gaban mai gida, ana lallashin shi, ana gaya masa maganganu. Eh mana, haka ake yi ma mai gida, ana girmama miji. Bari ba ku assignment, ku je ku duba in kuka samu dottijiya wanda ta kai shekara 60 da wani abu, ku je ku duba in ba mijinta yana nan, za ku ga kullum suna tare da shi. Za ku ga kullum suna tare da shi, har in ana wasan jika da kaka sai ka ga an zo an ce, kai dan tsohuwa da dan tsoho ɗin nan kullum kuna nan kuna zaune, wani soyayya za ku yi ku bayan ku tsofi ne ma? Kun gane? Haka za ku gansu kullum suna nan suna istighfari, suna hailala, suna tahmida. Amma ko kuna nan a yi gaye, kayan ma, wata ma kayan ma an ɗinka ga kayan kala kala, kullum bata nan, sai ka ga tana nan jikinta kamar injin markaɗe, putu putu da kullun wake, ba wanka ba tsafta, balle gyara kai. Kan nan yana nan dusu wayo lokacin sanyin nan, wata a gaban mai gida ma za ta fara haka. Wai kuma a gaban mai gida, wai kai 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 da yake kwas kwas kwas. Ba haka ya go mata, ba haka. Kar ku tufar da yawo a gaban mai gida, ba a face majina a gaban mai gida, ba haram ba ne, amma bai daga cikin harkan zamantakewa. Wata in ta yi fi fi ta face kuma sai a sake shafawa na sarkin ƙazamai. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Ba ku son albarka? Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Wanda ba sa son miji ya ƙara aure, Allah ya sa kada ya ƙara. Wanda suke son miji ya ƙara kuma, Allah ya sa ya ƙara. To Allah ya sa mazajenku su ƙara aure.
Yawa, ku yi daidai. Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya zauna da jihohin Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. 'Yan midiya, Allah ya musu albarka. 'Yan jaridunmu, Allah ya musu albarka. Lauyoyinmu, Allah ya musu albarka. Malumanmu, Allah ya musu albarka. Alaramominmu, Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu ma Allah ya sa mu cika da imani. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.